Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 20. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin zazzaɓi ne haka ya rufe su lokaci ɗaya? Ko sun daɗe suna ciwon ne? Ta jero tambayoyin a ruɗe tana kallon Farida, sai kuma ta mayar a hankali kan yaran. Ta taɓa jikin wannan, ta taɓa jikin wancan, hankalinta a tashe. Karab idanunta ya faɗa kan fuskar Shahid. Ido a waje ta shafa gurin shatin yatsun a tsorace. Me nake gani haka? Wannan ai kamar shatin yatsun hannu ne. Dukansa kika yi? Farida, wannan ɗan ƙaramin yaron kika mara haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, kin haukace ne? Hajiya, ba ni na mare shi ba, ta faɗi cikin rawan murya. Amaryar Muktar ce ta mammare shi. Ta ƙara da faɗin hakan don wanke kanta. Tsoro Hajiya ta kura Farida idanu kamar wacce ta warke makanta. Bakinta a buɗe don tsananin mamaki. Ta mammare shi? Ta figo magana da kyar daga maƙogaranta. Marin ma ba ɗaya ba? To me ya mata? Akan idanuna ta yi mishi mari biyu, ni ma ba zan ce ga takamaiman abin da ya mata ba. Fita suka yi suna buga ƙwallo, ni kuma ina kwance akan kujera sai jiyo ihunsu ne. Wani irin matsanancin ɓacin rai ne mamaye mamakin da ke kwance male-male akan fuskar Hajiya. Ta yunƙura ta miƙe tsaye da Shahid runguma a jikinta. Ɗauko Sayid ki fito min da shi, ta umarci Farida, sannan ta fice daga cikin ɗakin. Ko da suka fita zuwa falo, Farida ta ɗauka Hajiya za ta fita da yaran ne zuwa gurin motarta. Sai ta ga Hajiya ta zauna akan kujera, ta ɗauko wayarta a cikin jaka ta danna Muktar kira. A can tsakar gidan shi kuma Muktar ya dawo sallar isha kenan, ya ci karo da motar Hajiya. Mamaki ya kama shi, da sassarfa ya nufi ɓangaren Farida. Fuskarsa a ɗaure tamau, zuciyarsa cike da tunanin irin zazzafan matakin da zai ɗauka akan Farida. Duk a tunaninsa ko Farida ta kai ƙarar shi ne gurin Hajiyarsu. Wato ita ce ma mai bakin kai ƙara bayan duk irin haukar da ta zuba musu ɗazu. Lallai zai nuna mata ita ƙaramar mara kunya ce. Fatima ko na zaune a gefen gado, hannunta riƙe da ɗan ƙaramin madubi tana kallon kumatunta da suka tasa saboda marukan da ta sha a hannun Farida. Man zafi ne ajiye a gefenta, idan ta dangwalo man zafin sai ta shafa a kumatunta. Zuciyarta a ƙuntace da ɓacin rai. A zamanta gefen gadon ta tsine wa Farida ya fi baki 100. Kwatsam kira ya shigo wayar Muktar da ya aje a gaban madubi. Kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta miƙe a hankali ta ƙarasa gurin tana kallon fuskar waya. Gabanta ya ɗan faɗi ganin sunan wacce ta kira shi. Ta san mahaifiyarsa ce, dan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ta sha raka Farida gidan su Muktar. Ta san ‘ya'yanta gaba ɗaya har Farida da hajiyarmu suke kiranta. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma wata zuciya ta ingiza ta akan ta ɗaga kira. Ta lankwashe murya sosai cikin firirita ta fara gaishe da Hajiya. Ke, wace ce ke da har za ki ɗauki kiran da na yi wa mamallakin wayar? Aka faɗa mata cikin tsawa daga can ɓangaren ba tare da an amsa mata gaisuwarta ba. Ki yi haƙuri hajiyarmu, baya nan ya tafi masallaci. Amaryarsa ce, Fatima. Ina yini? A daidai wannan lokacin Muktar ya murɗa hannun ƙofar falon Farida ya shiga ciki, bakinsa ɗauke da sallama. Tsakanin Hajiya da Farida babu wacce ta amsa sallamar a fili. Hajiya ta kalle shi da wani irin fusataccen kallo ba tare da ta katse wayar ba ta ce, wace ‘yar iska ce ka bata damar ta ɗaga min waya idan na kira? Tsoro ya cikin dabir cewa yana kallon Hajiyar ya rasa ta cewa. Abin da ya sani kawai shine ya bi wayarsa a ɗakin Fatima. Amma shi bai bata umarnin in an kira ta ɗaga ba. A can ɓangaren Fatima cikin sauri da tsoro ta katse wayar. Ta yi saurin aje wayar a inda ta ɗauka. Jikinta a saɓale ta koma gefen gado ta zauna. Ta buga tagumi da hannu biyu. Sai kuma ta miƙe zumbur ta nufi falonta. Labule ta yaye ta leƙa tsakar gidan. Ganin baƙuwar mota a fake sa ƙirjinta buga da ƙarfi. Hajiyar mu na cikin gidan nan kenan? Ko dai Farida ta kira ta ne? Ta tambayi kanta. Na shiga uku, ta faɗi a fili, idanunta a waje tana ɗora hannu a kai. Nan take ta fara safa da Marwa a tsakiyar falon cikin ruɗu da tashin hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa zufa ta yi kashirɓa. Sai ya tafka da warwarar maganganun da za ta faɗa don kare kanta a gaban Hajiya take yi. Ruwa baya tsami banza. Zuwan surukar ta bakatatan a wannan dare akwai dalili. Tana wannan zirga-zirgar sai ga Muktar ya buɗe ƙofar falon ya shigo babu ko sallama. Fuskar na a ɗaure tamau. Ya kalle ta ya aika mata wani mugun kallo. Me yasa kika ɗaga min waya? Ya tambaya a fusace. Kwalkwaltai da idanunta ta lankwasa da kanta a hankali ta ce, ya haƙuri, na ga hajiyar mu ce. Hajiyar ki kotawa? Ya daka mata tsawa da wannan tambayar. Ta yi shiru tana sunkuya da kanta ƙasa.
Jikinta sai kyarma yake a tsorace. Ya yi kwafa, ya juya ya nufi hanyar fita yana cewa, ki biyo ni zuwa falon Farida, Hajiya tana son ganin ki. Saura kuma ki tsaya ɓata mana lokaci, ki ga yadda za mu kwashe da ke a daren nan. Ko da ya koma can falon, ya sanar ma Hajiya ga Fatima nan zuwa kamar yadda ta buƙata. Juya mishi fuskar Sayid tai ya ga abin da ke kwance a kumatunsa. Dan ɗazu da ya shigo hankalinsa na kan Hajiyar, duk a tsammaninsa 'ya'yan bacci suke. Shahid a jikin Hajiya, Sayid kuma a jikin Farida. Cikin fashin da ya daɗe bai gani a fuskar Hajiyar mu ba ta ce, ka ga fuskar Shahid, ka gani ko? To ba shatin komai ba ne wannan, shatin yatsun matarka ne. Idan ita shafaffiya da man taka ta shigo, ka tambayar min ita. Me wannan ɗan ƙaramin yaron ya mata da zafi, da har za ta mishi irin wannan marin na tsantsan zalunci da rashin tausayi? Ina son ka sani, ko tana da ƙwaƙwarar hujja sai na rama wannan ɗan tatsitsin yaron marin da ta mishi. Idan ko ba ta da ƙwaƙwarar hujja, hukuma ce za ta raba ni da ita. A daidai lokacin Fatima ta sanyo kanta cikin falon. Karaf magana Hajiya ta sauka a kunnuwanta. A kiɗima ta zube a ƙasa tun daga kan kafet ɗin bakin ƙofa. Na tuba Hajiya, na bi Allah na bi ki, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ta faɗi a tsorace da saurin baki, hankalinta a tashe. A cikin su ukun babu wanda ya tanka mata. Farida ko kawar da kanta ta gefe ɗaya, tana jin yadda wani sabon ɓacin rai ya lulluɓe ta na ganin Fatima. Hajiya ko ƙura Fatima idanu tai, zuciyarta cike da mamakin yadda a mafi yawan lokuta soyayya ke kauce hanya. Lallai so hana ganin laifi ko rashin dacewa. Saboda Allah, mai dirarriyar mace kamar Farida, mai idanunsa za su hango a jikin Fatima? Muktar dai tun da ya ga fuskar yaron ya suman tsaye na wasu daƙiƙu, idanunsa a warwaje baki a buɗe, kamar wanda aka sheƙa ruwan sanyi, haka ya dawo hayyacinsa a firgice. Ya juya gurin Fatima, bakinsa na rawa kamar mai tauna ƙanƙara lokacin sanyi. Fatima, me ya miki kika mare shi? Ya ƙarasa da wata irin i'ina a muryar shi. Sai kuma ya juya jikinsa na rawa ya ƙarasa kusa da Hajiya ya karɓi yaron da jikinsa ya yi ligib kamar wanda ya suma. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ai kamar ma baya motsi. Na shiga uku. Shikenan ta kashe min ɗa saboda zalunci da son zuciya. A bazata wani jiri ya taho zai kifar da shi, da sauri Hajiya ta karɓe yaron a hannunsa. Ta galla masa harara tana faɗin, idan za ka faɗi, ka faɗi kai kaɗai. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Ta mai da hankalinta kan Fatima ta ce, ke kuma, ban kira ki nan don ki min magiya ko daɗin baki ba. Kin ga waɗannan? Ta nuna ‘yan biyu. Sai ta ci gaba da cewa, a yanzu na fi ƙaunarsa a kan mijinki. Don haka maza faɗa min abin da ya sa kika yi mishi irin wannan ɗanyen hukuncin. Ta ƙara da tsawa sosai a muryarta. Hannu bibi Fatima ta ɗora a kai ta ci gaba da sharɓar kuka. Ko da ta yi katarin kai idanunta cikin na Muktar da yanayin neman agaji, wani irin mahaukacin kallo ya aika mata kamar zai cinye ta ɗanye. Ba shiri ta janye idanunta daga cikin nashi. Sun kuya da kanta ta yi ƙasa, sai kuma ta ɗago ta kalli Hajiyar. Kwarjini da haiba da ke fuskar Hajiyar ya sa duk wasu ƙarerayi da ta shiryo daga bakinta suka ɓace ɓat a kwakwalwarta. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta faɗi gaskiya abin da ya faru. Ashe suna buga ƙwallo ne, sai Shaida ya ɗauki ƙwallon ya ruga da gudu, ɗan uwan na bin bayansa suna dariya. Yana wannan gudun har ya ƙarasa ƙofar ɗakinta. Ita kuma a daidai lokacin ta buɗe ƙofa sai ya faɗa jikinta. Shi ne na ɗan mare shi. Kika mare shi? Muktar da Hajiya suka haɗa baki gurin tambayar ta a mamakance. Saboda tsananin kunya da muzanta kasa amsa ta yi, sai ƙarfin gudun hawayenta da ya ƙaru. Mari nawa kika mishi? Hajiya ta tambaye ta. Shi kuma Muktar a zafafe ya ce, amma ni me kika faɗa min? Me kika ce min a waya? Ƙarya kika yi min kenan? Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Mari uku kacal na masa. Na yi mishi ɗaya kafin fitowar Farida, ne mishi biyu kuma a gaban idanta. Ki tambaye ta ma. Tsakanin Hajiya da Farida, babu wanda ya lura da miƙewar Muktar da ƙarasa kusa da Fatima. Kamar wani walƙiya, kawai sai jin kakaranta suka yi, saboda wata irin muguwar shaƙa da ya mata daga tsugune. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Faɗi yake, ɗan ƙaramin yaron nawa zaki mamari har guda uku? Saboda ke azzaluma ce muguwa mara imani? Ɗana zaki kashe Fatima? Ɗan nawa zaki kashe? To bari in fara kashe ki tun kafin wata rana ki kashe min ɗaya daga cikinsu. Da Hajiya ta samu nasarar ɓamɓare hannun Muktar a wuyan Fatima. A lokacin ta galabaita iya galabaita, gwanin ban tausayi, ta ma kasa miƙewa tsaye. Tana kwance wanwar a tsakar falon tana jan numfashi a wahale. Farida dai tana zaune ƙiƙam kamar dutse, ko kallon su ba ta yi. Ita fa Allah ya sani, gaba ɗaya lamarin Muktar da Fatima sun ƙara fice mata a rai. Dama tuntuni ta ajiye lamarin Fatima a gefe ɗaya ne. Yanzu ta yanke shawarar ƙarasa ajiye ta a gefe ɗaya. Babu wani abu da zai zo ya gitta a tsakaninsu in Allah ya yarda. Idan ko ita Fatiman ta yi kuskuren sake shiga harkokinta, to za ta daka ta ne. Tsakaninsu yanzu ba sanyi babu sanyayawa.
Shi ko Muktar, wani irin zama ne ta ƙudure a ranta za su yi da shi. Zama shigen na mace mai sayar da ruwa da mijinta mai faskare. Idan ya ɗauke mata gammo, ta ɗauke mishi gatari. Tana kallon yadda Muktar ya ja Fatima ƙi a wulaƙance kamar wani kayan wanki ya fice da ita daga falon. Duk yadda Hajiya ke mishi faɗan ya tallafe ta a hankali bai saurara ba, har sai da ya kai ta waje watsar. Hankali tashe sun kuci Sayid a jikin Farida, Hajiya na riƙe da Shaid suka fice da nufin kai yaran asibiti. Ki taho mu kai su asibiti, ya faɗa Faridan a tausashe. Amma sai ta mishi wani irin kallo mai kama da na ƙyama. Da sauri ya kau da fuskarsa daga gare ta. Ku je kawai, ko kuma ka tafi da Fatima, ita mai tarbiyya wadda ta iya ba da tarbiyya. Ta faɗa mishi cikin gatse da gatsali. Kwanan su Shahid biyu a asibiti aka sallame su. Alhamdulillah sun warke garau, kamar ba su aka fice da su rangaranga ba. Daga asibiti kai tsaye hajiyar mu gidanta ta wuce da su, ba tare da neman shawara ko amincewar Muktar ba. Shi ɗin ma bai ja da zafi ba, ganin yadda hajiyar mu ke ciki da shi. Lallaɓa yake so sai su rabu lafiya. Bai gane tara shi take yi ba, sai da aka sallame su daga asibitin suka koma gida. Wankin babban bargo ta mishi kal kan yadda ta fuskanci yana tafiyar da al'amuran zamantakewar iyalin shi. Ta kuma ƙara da faɗa mishi matuƙar ba zai zama jajirtaccen namiji mai iya danne zuciyarsa a lokacin fushi da yin bincike a natsa lokacin da aka faɗa mishi faruwar wani abu ba, to tabbas zai rusa gidan shi da kanshi. Sun kuya da kanshi ya ƙasa yana bata haƙuri har ya fahimci ta gama. Da gaske kuma ya gano kuran da ya aikata wajen yanke ma Farida hukunci. Amma in Allah ya da zai kiyaye a gaba wajen sake ɗaukar mataki da gaggawa kan duk abin da zai ji daga sama. A can gidan shi kuwa, wani irin zama ne ake yi mara daɗi ko kaɗan tsakanin shi da matan biyu. Gagarumin fushi yake da Fatima, duye da ta kwashe kwanaki tana jinyar shakar da ya mata, kallo bata ishe shi ba. Ya kulle duk wata ƙofa da zai bata dama da za ta yi mishi bayaninta da yake ɗauka ƙarya da rainin wayo. Bangaren Farida kuma shi yake cusu cikin kwantai. So yake su shirya da gaske, ita kuma ta ki bayar da damar hakan. Bata kuma fito fili kai tsaye ta nuna mishi fushi take da shi mai tsanani ba. Wani gashin kuma take masa a sannu a hankali. Wasarere take da al'amarinsa kamar auren dole aka yi mata da shi. Kai tsaye take yaɓa mishi duk irin baƙar magana da ta zo bakinta. Ya rasa ta yadda zai bi da ita. A ƙarshe sai ya koma saka mata idanu, yana jiran ya ga iyaka gudun ruwanta. Dama ai shi ma ta yi masa laifi. Bai manta amfani da maganin da ta yi don kar ya samu damar kusantar ta ba. Yana dai binta ne kawai, saboda hukuncin da ya ɗauka kai tsaye a maganar su Sayid ba tare da ya bincika ba. Yana kwana a ɗakin matan nashi, amma kashi 85 cikin 100 na rayuwarsa ya koma yi ne a ɗakin baƙi. Sai dare ya fara shiga sosai sannan yake tafiya ɗakin wacce take da girki ya kwanta. Ga Farida dai wannan matakin ko a jikinta wai an tsikar kakkausa. Hankalinta kwance yake sosai fiye da yadda ake tsammani. Tun daga faruwar wannan abin kuma ta daina ba Fatima abinci. Ita ma a can ɓangaren ta bata sake dafa da ita ba. Tunda abin ya faru kuma har yau ita da Fatima ba su haɗu ba. A ɓangaren Fatima kan ta damu matuƙa gaya. Hankalinta na tashe ƙwarai da fushin da Muktar yake yi da ita. Duk yadda ta so ta kalallame shi da kalaman ban haƙuri da daɗin baki kamar yadda ta saba, a wannan karan dai ya ƙi bata fuska. Dan a ranar farko da ya shiga ɗakinta, ta zube a gabansa cikin kuka, ta haɗe hannayenta ta buɗe baki za ta fara mishi magana. Ya daka mata wata irin gigitacciyar tsawa da faɗin idan ta kuskura ta buɗe baki ta bashi haƙuri, to igiyar da ta ƙulla a tsakaninsu za ta datse su a wannan daren. Saboda tsananin tashin hankali da firgicin jin abin da ya ce, da jan mazaunai ta bar gaban shi ta koma can gaban madubi, ta haɗa kai da gwiwa tana ta rusa kuka. Falo ya fice, bayan ya galla mata harara, sannan ya mata dogon tsaki. Dan daga wannan ranar zaman doya da manja ne a tsakaninsu. Idan zai shiga inda take kamar mai ciwon baki yake cijiya ya mata sallama. Idan ta gaishe shi da kyar yake amsawa. Amma wani ikon Allah, a maimakon ta rame sai ta yi kumari. Ingantaccen haɗin damun kunu na maganin nono da take sha wanda ta siya a gurin Farida ba ƙaramin karɓar ta yi ba. Kwantattun nonuwan nata duk da ba su taso sun tsaitsaya ba, a hankali take jin suna ciccika. Tuwon tsoka na cikowa ta cikin lamusassun fatar. Ganin wannan ci gaba da aka samu ya sa duk tashin hankalin da take ciki, bata taɓa fashin damun kunun safe da dare ba. Farida ta faɗa mata za ta iya shan maganin sau ɗaya idan tana harkan maneji. Idan kuma tana so ta ga aiki da cika da gaggawa, to ta dinga sha da safe kafin ta ci komai da kuma da daddare idan za ta kwanta. Kullum idan ya shiga kwanciya haka za ta tasa shi a gaba, ta sa gwiwa a ƙasa a gaban gado ta ɓangaren da yake kwanciya tana hawaye. Ba ta taɓa tanka mishi, har sai ta ji ya fara jan numfashi alamar yayi bacci. A tsorace take sosai, tunda ya ce idan ta kuskura ta yi mishi magana akan abin da ya faru ga abin da zai biyo baya. Shi yasa take kiyayewa. Tsoronta Allah, tsoronta Muktar ya ce zai sake ta. Ita ko da tashin alƙiyamar ta ya tsaya. Kada Allah ya nuna mata wannan rana. Idan ta yi tunanin haka, Har wani tuf-tuf take tana tofar da mugun yawo. Shi ko Muktar kamar dutse, duk yadda za ta tasa shi da koke-koke, bai taɓa ɗago ido ya kalle ta ba. Idan ta ishe shi da jan sheƙa, sai ya juya mata baya. Ya ɗauki fulo ya danne kansa har sai bacci ya ɗauke shi. Ranar da 'yan tsiyan kuma suke kusa, tana fara kukan zai fatattake ta ya kora ta falo. A haka har suka kwashe sati 2 ba su samu daidaito ba. Tsawon lokaci Ibrahim yana kallon Muktar da wani irin maɗaukakin mamaki kwance ɓaro-ɓaro a kan fuskarsa. Sau uku yana buɗe baki yana rufewa, ya kasa cewa komai don mamaki da takaici. Daga ƙarshe dai ya kuma jin buɗe baki da kyar, ya ce ban taɓa sanin kai ɗinnan da ƙiƙi ba ne sai yau Muktar. Yanzu saboda Allah da Annabi kai ka yarda da wannan tatsuniya tunda kai ƙwaƙwalwarka dusa aka zuba a ciki? Cikin ɓacin rai Muktar ya ce ni kake zagi? Ni kake tozarta haka Ibrahim? Ba komai, ba laifinka ba ne. Laifina ne da na kwaso damuwata na faɗa maka, don tunanin kai ɗin amini na ne nagari, kaga tafiyata. Yayin ƙura zai miƙe tsaye a fusace, Ibrahim ya janyo rigar shi da ƙarfi ya zaunar da shi akan kujera. Ai wallahi baka isa ba, yadda muka faro maganar nan sai mun ƙarasa ta. Dole ka zauna ka saurari duk abin da zan faɗa maka. Wani ka Muktar, anya ma Fatima na haka ta barka? Tsohuwar mace duk ta sa ka susuce ka zama wani maloho da kai? Sai wauta kake zubawa? Baka san ko cikin abokai ana nan ana zindanka ba? Ai babu komai Muktar. Irin ku ne kuke sa mata suke mana kuɗin goro cewar mu ba 'ya'yan goyo ba ne. Yanzu kai ka manta irin matsananciyar ƙauna da soyayya da Farida ta nuna maka tun zamanin neman aurenta har zuwa bayan aure. Ka manta irin yadda Farida ta yi ta haƙuri da murɗaɗɗen halayenka waɗanda ko mu abokanka ma haƙuri muke da su. Ka manta yadda na sha faɗa maka a zamantakewar ku da Farida, kai ke da kaso 60 cikin 100 na matsalar zaman aurenku. To bari in sake maimaita maka abin da na daɗe da faɗa maka. Zamantakewar aure nau'i ne na zaman amana. Yarda, musayar ra'ayi tsakanin juna, ba wai zaman bautarwa ko takura ko ƙuntatawa ba. Ni ban baka shawarar ka saki Farida ta dinga fita sakaka ba, amma abubuwa da dama ya kamata ka ɗan buɗa mata. Balansin ake Muktar, kai da iyalinka in dai ba zarginta kake yi ba, ya zama dole ka dinga kawar da kai kana sakarwa mata wasu abubuwan da zuciyarka ba ta son haka. Ko ka ki ko ka so, yanzu zamani ya canza. Dole mu karɓi wannan canjin da rayuwa ta zo mana da shi. Irin yadda mata suka bauta maza a baya, na yanzu ba sa iya yin hakan. Me yasa kaga yanzu sakin aure ba a ɗauke shi a bakin komai ba? Saboda maza masu cusasshen tunani da bahagon ra'ayi irin naka sun kasa gane yanayin zamantakewa da kuma abin da ake nufi da zamantakewa shi kansa. Ni dai a ganina, a kuma irin karatun da ne na mace, wallahi ban ga wani abin tafi da ita kamar zuma da sai na yi ta shuna mata wuta ba. Amma tun da kai baka jin shawara, ka je ka yi abin da kake so Muktar. Tun da dai kai har ka yarda Farida da gaske ta yi amfani da maganin da ba za ka iya kusantar ta ba, to menene amfanin zamantakewa auren ku? Ka sallame ta kawai ta ƙara gaba, ka riƙe Fatimar ka. Yayi wata irin dariya kafin ya ci gaba. Ai wallahi kana ji kana gani ɗan hakin da kare yana zai tsole maka ido. Mamaki sai ya kusa ajalinka in ka ga irin mazan da za su riƙa rige-rige wajen neman aurenta. Ina tabbatar maka ko a cikin abokanmu ɗaiɗai ne waɗanda ba za su sa kai ba. Ko ni nan. Ibro, dan girman Allah ka yi shiru da waɗannan maganganun. Allah ma ba zai sa hakan ta faru ba insha Allah. Ni da Farida mutu ka raba takalmin kaza. Yanzu dai dan Allah ka bani shawara. Ya zan yi? Me zan yi? Wani mataki zan ɗauka kan gano gaskiyar abin da yake faruwa? Ya ƙarasa magana a marairaice. Dan da Ibrahim ya ga Muktar ɗin yayi laushi ya sako kanshi ƙasa. Sosai ya saki jiki ya bashi shawarwari ƙwarara, waɗanda ya bashi tabbacin idan dai ya bi su kamar yadda ya karanta mishi, to nan da kwanaki ƙalilan babu abin da zai wanzu tsakaninsa da iyalinsa sai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da fara'a sosai a fuskarsa suka rabu da Ibrahim. Dama a cikin abokan, in dai ɓangare ne na gyaran zamantakewa tsakanin miji da mata, Ibrahim shine gaba-gaba. Allah ya masa wannan baiwar. Insha Allahu da ya shiga cikin matsala, ya tattauna da miji da matan. Cikin ƙanƙanin lokaci matsalar za ta kau, a samu daddaɗan zamantakewa da kwanciyar hankali. A wannan ranar ya kama girkin Fatima ne. Kai tsaye shiga kasuwa ya sayayya kayan ciki da yawa, ya ce fa ne ya wuce gida. Da kallon fuskarsa kawai za a fahimci yana cikin walwala. Ganin wannan fara'a da ke shimfiɗa a fuskarsa ya sa hankalin Fatima ya ɗan kwanta. Da rawar jiki ta tarbe shi, ta karɓi kayan hannunsa zuwa kicin. Ita da take tsoron yi masa magana, sai gashi da kanshi yake janta da zance cikin kulawa da soyayya. Kama a mafarki take kallon lamarin. Dan tana ɗari-ɗari, har dai ta saki jikinta suka ci gaba da hira cikin walwala. Shi ya taya ta suka raba naman gida biyu, ya ce ta farfesu da rabi, ta soya rabi. Cikin hanzari ta fara aikin yana kama mata da ƙananan abubuwa. Ina abincin Farida da nata farfesun? Ya tambaya bayan ya ga ta gama komai, bata ce mishi ga na Faridan ba. A lokacin an idar da sallar Isha. Tab, tun Tuntuni fa mun daina girki tare, tun lokacin da wancan rikicin ya faru. Washe gari da girki ya koma kanta bata bani abinci ba, har girki ya fita akan ta bata kawo min ba. Ni ma shine nake girka nawa. Ganin haka ni ma sai na daina dafawa da ita. Ikon Allah, me yasa biki faɗa min ba? Ya tambaya cikin sanyin murya, kamar ba Muktar wannan mai yawan faɗa da hargagin ba. Ka yi haƙuri, na yi tunanin ko ita ta faɗa maka ne. Ta amsa a tsorace bayan ta saukar da ƙwayoyin idanunta ƙasa. Bai ce mata komai ba, ya miƙe ya shiga kicin ɗin. Duk abin da ta dafa sai da ya ɗiba wa Farida a wadace, kafin ya ɗauki kulolin ya fice da su. Bayan ya ba Fatima uzurin yana zuwa. Anya, anya wannan sanye-sanye na Muktar ba wani abin yake ƙulla ba kuwa? Na dai ga Ibrahim abokin shi ya bashi shawara, kuma ga dukkan alamu akan shawarar da ya ɗora shi yake aiki. Don wannan ba Muktar ɗin da muka sani ba ne. To, wannan karan Fatima sai mu ce Allah ya fidda ke lafiya. Don na san duk inda aka je aka dawo, ke ce a ruwa, don ke ce mai busasshen kashi a ɗuwawu. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.